Gaskiya na yi matuƙar jin daɗi da samu na a cikin da zuwa wannan taro na duniyar Bollywood ba kaɗan ba. Saboda tun farkon tasowa ta, ni mutum ne wanda yake son kallon fina-finan Indiya haka tun lokacin waya ma bata yawaita ba. So gaskiya dai ni mutum ne wanda yake son kallon fim ɗin Indiya. A tare da haka kuma sai na samu wani lokaci da jimawa haka na kunna rediyo, sai na ji shiri haka ana yi wanda ya danganci shirin Indiya. So dama ni gaskiya ina matuƙar son Indiya sosai sosai. Don haka nake bawa shirin mahimmanci sosai sosai. Don haka mu son duniyar Bollywood a jinin mu yake sosai sosai. Gaskiya na yi matuƙar gwagwarmaya sosai sosai kafin in samu in shiga wannan group na duniyar Bollywood. Don lokacin da na samu na ganni a cikin group ɗin, ba ƙaramin daɗi na ji ba sosai sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan taro mukan haɗa shi duk shekara, duk shekara mukan yi shi, kuma alhamdulillah in muka yi shi akan samu abin da ake so. Muna godiya da Dala FM sosai, Allah ya saka da alheri, saboda tana ba mu gudunmawa sosai da sosai ta ɓangaren yadda muke gabatar da program ɗinmu a sati so huɗu. Muna godiya da ma'aikatan Dala FM gaba ɗayansu, muna godiya sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara daga Dala FM. Jehi Dala.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Ba abin da za mu faɗa game da wannan tafiya, saboda a koda yaushe in dai mun zo mun haɗu, za a yi zumunci, za a ji daɗi, za a yi raha, a yi dariya, a yi nishaɗi da 'yan uwa da abokanai. To abin da yake bani nishaɗi kenan a tafiyar Bollywood kenan, wannan zumuncin da ake yi. To kuma kamar yadda yake da akwai, duk shekara muna gabatar da wannan taro. Ban taɓa missing ɗin wannan taro ba, saboda wannan ƙaruwar da nake da wannan nishaɗin da ake da wannan zumuncin ɗin da ake. Wannan shine dalilin da yasa a koda yaushe nake yin ƙoƙari ina halartar wannan taro na Bollywood.
Muna matuƙar farin ciki da Allah kuma maimaita mana wannan lokaci mai girma mai daraja, saboda burin duk wannan ɗan tafiya, ɗan wannan ƙungiya, wannan lokaci ya zo. Wallahi ba alfahari ba, a kaf wani abu da ake yi abin da ya shafi harkar Bollywood, in dai a Kano ne, babu sama da wannan tafiya ta Dala FM. Babu abin da za mu ce da Dala FM ƙarƙashin jagorancin Muzammil Ibrahim Yakasai, sai dai godiya. Ubangiji Allah isaka masa da alkhairi, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya kai matsayi gaba, domin iya haɗin kan ma da i na matasa maza da mata, wanda a ciki har aka samu babban al'amura da yawa, wanda har aururruka an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, an yi wasu, ana kan wasu, an samu zuri'a. To wala ko iya wannan ladan ma, wallahi tallahi iya shi ma, wallahi ko iya shi Allah ya ba masa, wallahi sai ya kai shi aljanna. Don haka mu ne masa jinjina, mu ne masa godiya, kuma shirin sa na Dala FM ya karɓu a duniya, ba ma a iya Kano ba ko Najeriya, wala a duniya ma ya riga ya karɓu, domin mu shaida ne. Muna matuƙar yi masa godiya, Allah ya saka mai.